A yanzu yanzu ne muka samu labarin irin abubuwan da suke faruwa tsakanin Nijar da Mali. Nijar za ta ba wa Mali man fetur har na shekara 3. Wannan abin dubawa ne, wannan kuma abin a yaba ne. Kafin mu kawo muku labarin dalla-dalla, za mu so ku yi mana share ɗin wannan bidiyon saboda jama'ar mu da ba su san wannan labari na alheri ba su sani. Nijar dai ta an yi signing ɗin kwantiragi za ta ba wa Mali man fetur har na tsawon wata 3. Wannan abin babban abin ci gaba ne wanda Nijar ɗin ta ɗauko shi tun bayan karɓar mulki daga hannun farar hula. Abdurrahman Tchiani ya ɗau ɗamarar cewa duk yadda za a yi Nijar za ta zama sabuwa, Nijar za ta tsaya da ƙafarta, Nijar za ta dinga fitar da abubuwan da za a yaba. Kuma ga shi nan dai ana gani a ƙasa, inda muka ga wannan zance ya karaɗe gidan rediyo da gidan talabijin, musamman ma a Nijar ɗin da kuma Mali, inda wannan abin a yaba ne kuma abin a jinjina wa Abdurrahman Tchiani irin ƙoƙarin da yake yi na ganin cewa talaka ya ji daɗi. Nijar kuma ta tsaya da ƙafarta tana yin producing ɗin abubuwan da za a ci gaba da dai sauransu. A baya-bayan nan ne dai jiya jiya muka ga Abdurrahman Tchiani ya fito da wata sanarwa cewa an rage kuɗin gas na yin abinci. Shi ma wannan wani abin yabawa ne da za a yaba wa Abdurrahman Tchiani, ya waiwayi talakawa akan wannan abu, an rage musu kuɗin da za su sai gas domin su yi abinci, abinci ya wadata da sauransu. A jiya ne muka sake kawo muku labarin cewa Abdurrahman Tchiani ɗin ya yi zaƙaƙurin ƙoƙari dai inda ya yi wa talakawansa aiki na ya sake rage kuɗin siminti duk dai a wannan lokaci. Kai, Abdurrahman Tchiani sai dai san barka, mutan Nijar suna yabawa, ana ta yin maganganu akan irin wannan ci gaba da ake samu a wannan ƙanƙanin lokaci. To mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan labari da muka kawo maka, irin ci gaban da aka samu a Nijar? Gashi kuma yanzu yanzun nan aka samu wata sanarwa, wata alaƙa da aka ƙulla yarjejeniya cewa Nijar ɗin za ta ba wa malamai har na tsawon shekara 3. Kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne. So rubuta mana a comment section, menene ra'ayinka akan wannan labari da muke suburbuɗowa muke kawo muku domin ku ji daɗi? Rubuta mana a comment section. AMD TV Hausa ta ku ce.